Da zan faɗa a nasiha ta ta ƙarshe shine, ya kamata mu ji tsoron Allah mu duka, mu da za mu yi zaɓe da kuma su waɗanda za a zaɓa. Asalin zaɓen nan malamai sun yi mana bayaninsa. Dukkan mutumin da za ka zaɓa, to ya zanto ka zaɓe shi ne ba don maslahar ka ba kai kaɗai, sai don maslahar al'umma gaba ɗaya. Akwai mutanen da suke fama da ƙuncin tunani, waɗanda su abin da suke gani me suka samu a ƙarƙashin ɗan takara domin su ce a zaɓe shi, me suka rasa domin su ce kar a zaɓe shi. Inda ɗan takara zai zo ya bani miliyan 10 ni kaɗai a matsayina na Ja'far, amma ya ha'inci jama'ar da yake wa mulki ta hanyar sauran bukatunsu, wanda kuma a treasury na gwamnati akwai kuɗaɗen da za a yi wannan bukatun amma ya ƙi. Ni kuma in kalli miliyan 10 nan in ce ku zaɓe shi, to na ci amanar kaina kuma na ci amanar ku talakawa bayan Allah, shi kuma shugaban na ha'inci shi. Inda shugaba zai hana ni ko kobo, amma ya zanto kuɗaɗen da ya karɓo daga gwamnatin tarayya ya aiwatar da su ta hanyar da ta dace, to wajibi na ne in kiraye ku cewa ku zaɓe shi. Ba a ɗaukan ma'auni na cewa ni me na samu ko me na rasa. Masu irin wannan su ne waɗanda suka jahilci addini, suka jahilci rayuwa. Domin wannan shine abin da ya kai Najeriya cikin halin kakanikai. Ganin in amfana ni kaɗai ko mu waɗansu 'yan tsirari da za a buɗe mana wata ƙofa mu samu kuɗi, shikenan sai mu shiru. Mun san abin da shugaba yake ha'inci ne, amma sai mu ɗore masa gefe. Hasali ma mu rinka kururuta jama'a cewa dole su goyi bayansa, ba dan komai ba sai dan abin da muka samu samanin baksin da rahima ma'duda, wani ɗan abin da bai taka kara maballantana ya karya. To wannan kuntataccen tunani ne, kuma rashin hangen nesa ne, rashin sanin ya kamata ne. Kullum zaka kalle mu, mu duka mai muka samu, ba wai ni kaɗai mai na samu ba ko mu ƴan tsirari mai muka samu. Kuma kai kullum shugaba ka kalli mutumin da yake kushe ka, kamar yadda malami na ɗazu ya faɗa. Abin da ya faɗa ƙarya yake ko gaskiya ne? In ƙarya yake yi, ba faɗuwa kai ba, ci gaba kai. In gaskiya yake yi, haka kuma ba faɗuwa kai ba, ci gaba kai. Domin in ƙarya yake maka, ƙage ma, zai kankare maka zunubinka a sakamakon ya zarge ka kan ƙarya. Idan ko gaskiya yake yi, to ya maka gata, sai ka duba wannan abin ka ga ya za ka yi ka gyara, wanda galibi 'yan siyasar mu ba sa son haka.
To, Allah ya ji kan Malam Ja'far, Allah ya gafarta masa. Wato wannan karatu na Malam Ja'far, tsakani ga Allah muna buƙatan sa a daidai wannan lokaci, kuma ya kamata al'ummar musulmi su yaɗa wannan karatu suka tsakani ga Allah. A daidai wannan yanayi da ake ciki, da idan mutane suka juye da tunaninsu da ƙwaƙwalwansu, kusan kowa ma ya rasa ina zai dafa, ina ne makama yanzu, ina ne makomar siyasar Najeriya, ta yadda a yau an wayi gari a hatta jam'iyyar mai mulki tana tunanin wa za ta wakilta mata, wa za ta wakilta shi ya zama ne yana wakiltanta kan wanda zai ci zaɓe da sunan jam'iyyarta. To ni har kullum abin da nake faɗi shine, har kullum abin da nake faɗi shine, duk wanda ya zo ce maka ka zaɓi wane ko kar ka zaɓi wane, ko kuma ga ɗan takara kaza shi nake so ka zaɓa, to a tambayan farko da zaka mishi shine, ko kuma abin da ya kamata ka duba game da ɗan takarar nan shine, shin lokacin da muka shiga wani hali na kashe mu da ake yi, da yunwa da muka shiga, da tsoro, da kuma sace-sacen da ake yi mana da dukiya, da kuma iyalanmu da ake cin zarafinsu, a lokacin wani mataki ka ɗauka? Me ka faɗa ma masu mulki? Me ka iya mana? Saboda yanzu mun ga wasu mutane mawaƙa suna fitowa suna ta wasa wuƙarsu a daidai lokacin da al'umma suke cikin halin ƙaƙa na ayi waƙar su ma baka ji ba dangane da halin da ake ciki. Baka taɓa jin sun fito sun lallashi al'umma, ko kuma a'a an sace wasu mutane ko an kai hari an kashe wasu mutane, ka ji sun fito sun yi Allah wadai ba. Ga 'yan uwanmu a kudancin Najeriya kullum kashe su ake yi. Babu wani wato ainihin mutum da ya fito cikinsu wanda ya zo yake cewa ga abin da ya yi Na gwaninta na ganin an ƙwato musu haƙƙinsu na kashe su da ake da ƙona musu dukiya. Ba wanda ya yi wannan. Haka nan ma cikin wasu malaman akwai su da za su zo, duk wanda ya zo ya maka wannan magana ka ce mishi lokacin da ake kashe mu me ka yi, me ka faɗa, menene albarkacin bakinka kan hare-haren da ake kaiwa ma 'yan uwanmu a birane da ƙauyuka. To wannan yana daga cikin ma'aunin da ya kamata mu riƙa gane wanda in ya zo yi magana, magana ce da yake yin ta a bakacin yana ganin al'umma baki ɗaya ko kuma a bakacin kama al'umma mafita. Ba wai tun shekaru 4 da aka yi ko kusan 8 ba, tun a wannan lokaci babu wani abu da muka ji na muryarka kan halin da ake ciki, sai a yanzu ne da kaga zaɓe ya zo ka zo ka ce mana ai kaza ba a yi wani adalci ba ko kaza ya kamata kaza. Wannan magana ce ta banza, magana ce wacce duk mai hankali ba zai yarda ya ɗauke ta a matsayin hujja ba game da halin da muke ciki tsakani ga Allah jama'a. Saboda haka a gaskiya a mataki ne da ya kamata talaka ya kanshi ya waye, ya gane cewa ya san inda kanshi ke masa ciwo, ya gane cewa akwai masu amfani da sunansa suna wato ainihin zuwa su nemi kuɗi da su. Ana amfani a yayin da 'yan siyasa suna amfani da jinin talakawa suna kamfen, suna amfani da matsaloli suna kamfen. Haka nan wasu akwai masu amfani da sunan masoyansu suna samun kuɗi kuma a wajen 'yan siyasa, suna zuwa suna yaudarar ku da sunan cewa su suna da jama'a. Kuma duk cikinsu da suka samu kuɗin da suka samu a baya ta waƙe-waƙe ko ta kuma wa'azi da suka yi suka samu kuɗaɗe, waye cikinsu ya zo ya taimaka muku ko kuma ya tara wasu marayu ko ya tara wasu gungu na al'umma ko kuma wasu da 'yan gudun hijira ya je iya musu wani abu, waye ya yi? Kuma alhali a bayan su ne suka zo suka tsaya tsayin daka suka sa kuka zaɓi su wane da wane. Yanzu gashi an tarwatsa ku, wasu 'yan uwanku suna yankin 'yan gudun hijira. Shin akwai wani abin da suka iya yi don kai musu ɗauki na abinci? Mun ji akwai wani mawaƙi da yake rabon motoci da yanzu ya fito yana wasu surutai. Shin a lokacin da ake kashe mutane a Zamfara ga yana raba, a lokacin da yake rabon motoci, a lokacin shi kuma a lokacin mutanenmu suke yankin gudun hijira, ba tare da mun ji cewa taimakon su ya je wajen na abin buhun shinkafa ko kuma buhun wake ko buhun masara ko buhun dawa ba, amma muna ji yana rabon motoci. Kuma wai irinsu ne a yau za su zo su waye gari su zo su gaya mana cewa wai ga wanda za mu zaɓa, ga wanda za mu yi kaza. A lokacin da mutane kuma duk gasu nan ƙungiya ce wadda suka ƙirƙira wai tatin tatin, me suka yi? Abinci nawa suka kai? Malaman da suka samu kuɗi da sunan siyasa a baya da suka zo aka ƙaddara aka zaɓi wannan mutumin aka shiga wani yanayi, ina gudunmawarsu zuwa ga 'yan gudun hijira da aka tarwatsa su daga gidajensu? Ina yake? Ya kamata mu waye kanmu ya dawo, hankalinmu ya dawo jikinmu. Tsakani ga Allah wannan abu ba abu ne wanda ya kamata mu bari ba. Malam Ja'far Allah ya gafarta masa yayi gaskiya inda yake cewa mu duba mu ga cewa waye zai ma al'umma amfani, mu zaɓe shi ba wanda ya ba mu kuɗi ba. Idan har muka ci gaba da kasancewa kan cewa sai wanda ya ba mu kuɗi za mu zaɓa, to ba za mu fita daga cikin ƙasƙanci ba har abada. Haka jan hankalin da nake ma 'yan uwana musulmi shine mu kasance cikin masu juriya da haƙuri da kuma addu'a. Allah ya zaɓa na mafi alheri. Kar mu yadda mu maimaita kuskuren da muka yi a baya cewa ban ba mu Allah zaɓi muka nuna cewa Buhari shine mafi alheri muka manta da Allah. To wannan yana daga cikin kuskuren da muka samu a baya. To ya kamata a wannan karan kar mu zo mu sake maimaitawa, zo mu riƙa nuna cewa wani shine mafi alheri. Mu yi addu'a idan wanan nan shine mafi alheri, Allah ta'ala muke roƙo ya tabbatar mana da shi a matsayin shugaba, ya zama mafi alheri ga addininmu da kuma rayuwarmu. Allah ya sa ya zama shugabanmu. Idan ba shine alheri ba, ya Allah ka kawar da shi ka kawo wanda zai zama alheri gare mu. Ina ji wannan shi yafi mana muhimmanci, ba wai mu zo muna ta maganar siyasa me aka bani me aka baka ba. Yauwa, wannan ba zai taɓa fitar da mu ba, ba zai taɓa kawo mana haifar mana da ɗa mai ido. Wannan shine jan hankalin da nake yi da kuma nasiha ta zuwa ga matasa masu zaɓe. Allah ta'ala nake roƙo da albarkacin sunayensa da girman mulkinsa. Allah muke roƙo ya kawo mana shugabanni nagari, ya kuma kawar da kai kan laifukan mu wanda zai hana mu samun shugabanni nagari. Allah ya yafe mana, ya kuma wato ainihin kawo mana mafita cikin wannan hali da muke ciki a Najeriya ta rashin tsaro da kuma rashin tabbas da ake ciki a ƙasar. Wannan shine jawabi na da kuma jan hankali na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
The game of numbers. A yi ƙirge, a ƙirga, su yi nasu mu yi namu. Malam, idan baka gane ƙasan nan ta rabu ba, kana da buƙatar natsuwa. Tuni ƙasan nan ta rabu, mu kaɗai muka yadda cewa ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Eh, wallahi malam, da aka nuna min wani bidiyo, wallahi azim, da na ga wannan bidiyo, abinci ne a gabana, so ɗaya na ci abincin nan, na buɗe wannan bidiyo, wallahi abincin bai ciwu ba. Al'ummarmu tana cikin masifa. To kaji, kada wanda ya kuskura ya ha'ince mu, ya ɗauko mana inyamuri a matsayin mataimaki. Muna kira ga ɗan takara da ka ci primary election, kada ka kuskura ka ɗauko inyamuri a matsayin mataimaki. Ba ma buƙatar su kusa da kujera, ba mu buƙatar su. Ƙiyayyar su gare mu ta bayyana, don haka ba wata ɓoye-ɓoye tsakaninmu da su. To dai shege ka fasa. A haka ake, a haka ake. Eh, dama muna tsammanin hukuma za ta tsawata musu, amma ƙila sai mu ma mun aje hukuma gefe, mun tsula rashin mutunci, ƙila a dawo a yi magana ta masu hankali. To kaji, hukuma tana kallon mutane, ana bi cikin gari sun kashe mutanenmu, ana jinjina musu, suna kashe mutanenmu, ana jinjina musu. Kai malam, da sake an yi rabo an ba mai kaza kai, dole a canja. Kada wanda ya kuskure ya ɗauko mana marasa kishin al'umma, masu kasuwanci da jinin al'umma, ba za mu karɓi wannan ba. Muna gaya wa 'yan siyasan mu, muna kallon ku kar. To kaji, su ko malamai, Allah ya sa ku daina kwaɗayi. Malamai da shugabannin addini, Allah ya sa ku daina kwaɗayi. Idan kuɗin da kuka tara ba su ishe ku ba, kai malam, kada Allah ya ƙosar da ku. Eh, malamai sun samu kuɗi, amma sun ƙi haƙura. Me kuke nema? Allah ya baka motoci manya-manya, gidaje manya-manya, mata ɗunduma ɗunduma, amma har yanzu baka gode wa Allah ba. Ina baƙin ciki a nuno malaminmu na addini a gaban ɗan siyasa a kife, musamman in shugaba ne gare mu. Abin yana mun baƙin ciki, kuma wallahi sai na faɗa. In ma faɗe ina jin baƙin cikin shi ma za ka hana ni? Sai ka ce ina kurkukunka. Kai ne kai kwaɗayi, ni kuma na faɗi. To kaji, kada wanda ya kuskure ya ɗauko mana inyamuri, muna nan muna kallo, kuma kada wanda ya ɗauko mana arni. A yi Muslim Muslim, Allah ya ba mu sa'a.